An samu fahimtar juna tsakanin Hannafi Ɗan Ibro da G-Fresh. Alhamdulillah, shari'ar Yunusa Yellow ta dawo jihar Kano. A kwanakin baya dai kaɗan ne ya rage a bawa hammata iska tsakanin G-Fresh da Hannafi Ɗan Ibro, ko kuma na ce tsakanin G-Fresh da masu wasan barkwanci. A kwanakin baya ne da ya mawaƙin gambara na Hausa, wato Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da G-Fresh, ya yi wata wallafa akan shafinsa na TikTok wadda ya magana akan masu wasan barkwanci. A cikin wallafar ne G-Fresh yake cewa yanzu Kannywood ta zama ta 'yan zamani irin su, ba irin ta mutanen da ba masu saka 'yar shara, kuma su za su ƙara mai da masana'antar ta zama cikakkiyar ta zamani. To ita dai 'yar shara za mu iya cewa riga ce wadda kusan kowane mai wasan barkwanci a arewacin Najeriya yake amfani da ita. Kuma ita ce irin wannan wadda take jikin ɗaga marigayi Rabilu Musa Ibro, wato Hannafi Rabilu Musa Ibro. To bayan G-Fresh ya yi waccan magana akan rigar da masu wasan barkwanci suke amfani da ita, wato 'yar shara, sai ya fara samun zafafin martani daga gurin wasu daga cikin masu wasan barkwancin. Daga cikin kuma 'yan wasan barkwancin da suka yi wa G-Fresh zafin martani akan maganar tasa, akwai Ayatullahi Tage da Babandi Kwana 90 da Ɗan Ƙuda da kuma shi ɗan gidan Rabilu Musa Ibro, wato Hannafi Rabilu Musa Ibro. To masu iya magana dai na cewa hanya mai haɗin zumuntar dole, sannan kuma sulhu alkhairi ne, don haka yanzu hanya ta haɗa G-Fresh da Hannafi Rabilu Musa Ibro, inda suka yi sulhu akan rikicin da ya faru a tsakaninsu.
A jama'a, salamu alaikum.
Shi so yake bi trending din, me faru?
Kuna ji? Wallahi yayi magana a rikirkice, ni ma nayi magana a rikirkice.
A'a, ni a tsane magana.
Ya ka To ya aka yi?
Saurara mana.
Me faru?
Wakilin Ibro, me faru?
To ya ake?
Kana ji, kai a rikici a Hausa na kake. Ba ma Ni ina magana this Kannywood now, Kannywood ta yanzu ba ta da bace.
Ai wallahi kai ka bi na ai kai ka
Duk wani abu ko fim ɗin Turawa ana modernizing abu. Yau ina saka mangala, ka gane? Gobe sai a ce min in yi wani abu model abu da ya kama da mangala ya zama sabon yayi.
Sai ka zo da
Ai ba laifi bane ba wannan. Me ba? Ka gane? To shi kuma maganar da yake, ni na kawo magana akan Isha.
Kana ji, a'a.
Ka gane? To shi kuma me faru? Sai ya ce mun wai, sai ya ce wai me faru? Wai ai menene, wane ne? Wane ne? Ka zo kai zaki. Ni babu wanda nake ganin hargitsatse a TikTok irin wanda zai kafe kyamara wai ya dinga zagi a ɗaki. Kamar kai ne ka sa mudubi kana zagin mudubi, aka ka kake zagi. Hargitsatsen banza, hargitsatsen gobe, kawai me faru?
To ba shi magana, ba shi magana. Sarkin waƙa ya rikirkita shi da kuɗi. Da wa yake dumbulin yake kowa? Ba dumbulin boya ba sunansa?
Lilin Baba.
Ba Lilin Baba, Tijjani Gandu.
Tijjani Gandu.
Tijjani Gandu ya ganda ma kuɗi.
Ya gandara mun kuɗi. Kuma daidai nake.
Ka je ka rikirkice ka yi bidiyo, ka zagi 'yar shara. To Naziru Sarkin Waƙa yana saka 'yar shara.
'Yan shara ake ce maka ai modernizing abu.
Yawwa, a sai ka ce
Let's fix ourselves, God damn it. We have to bring the record, man. We don't have to be in the one position. Believe that, you heard me? What's up, my nigga? You got something you want to ask me about?
To wannan dai kenan. Sai kuma ɗaya labarinmu, wato labarin farin ciki, wanda aka dawo da Yunusa Yellow zuwa jihar Kano domin ya ƙarasa zamansa na kurkuku a jihar. Biyo bayan namijin ƙoƙari da jajircewar wasu ƙwararrun lauyoyi, yanzu yanzu wata majiya mai tushe ta shaidawa jaridar Dokin Ƙarfe TV cewa kotu ta sassautawa matashin nan da aka tsare bisa auren wata Kirista ba bisa ƙa'ida ba a jihar Bayelsa, wato Yunusa Yellow, inda yanzu kotu ta ba da dama an ɗauke shi daga gidan gyaran hali na jihar Bayelsa, an mai da shi gidan gyaran hali na jihar Kano yanzu haka. Wannan sassauci da Yellow ya samu ya biyo bayan ƙoƙarin da wasu lauyoyi suka yi. Lauyoyin sun haɗa da Barista Abdul Rafin Daɗi, SAN, Barista Sunusi Musa, SAN, Barista Huwaila Ibrahim da Barista Kayode. Baya da haka, majiyar ta ƙara shaida mana cewa ana sa ran Yunusa Yellow ba zai wuce wata ɗaya nan gaba ba, kotun za ta ba da damar a sake shi gaba ɗaya ya shaƙi iskar 'yanci. Duk wannan nasara ta biyo bayan himma, ƙoƙari, juriya, gami da jajircewar waɗannan lauyoyi, duk da irin ƙalubale, tarnaƙi da matsalolin da suka fuskanta, amma suka jure har nasarar ta samu. To.
To haƙiƙa dai Yunusa Yellow ya gamu da gagarumar jarrabawa a rayuwarsa wadda ba zai taɓa mantawa ba har abada, domin kuwa ya shafe tsawon shekaru a kulle a gidan gyaran hali akan laifin da bai aikata ba, kuma idan ma ya aikata to ana ganin hukuncin da aka yanke masa ya fi ƙarfin laifin da ya aikata. Haƙiƙa Yunusa Yellow ya sha tsangwama da takura a lokacin da yake kulle a gidan gyaran hali na jihar Bayelsa, saboda 'yan jaridu sun sha zuwa suna tattaunawa da shi ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba akan halin da yake ciki. Inda ya taɓa cewa ko sallah ba a ba shi dama ya yi, kuma idan ma an ba shi dama ya yi sallar to zai yi ta ne a takure a matse, kasancewar duk ma'aikatan gidan gyaran halin Kiristoci ne. Sannan ita kanta jihar ma da aka kulle shin, wato jihar Bayelsa, jiha ce ta Kiristoci. To don haka yanzu ma za mu iya cewa Yunusa Yellow zai ji tamkar ma ya sami 'yanci tunda aka dawo da shi kurkukun jihar Kano, saboda ko ba komai zai yi mu'amala da 'yan uwansa musulmai a cikin kurkukun da kuma ma'aikatan kurkukun. Sai dai muna fata Allah ya fito da shi lafiya ga baki ɗaya ma ya shaƙi iskar 'yanci. Allah kuma ya kiyaye faruwar makamancin irin hakan a nan gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.